Wannan jalabin izawaƙa ne na kwana 75. Kwana 75 ake yi ana yi. Jalabin izawaƙa ne na fashewar ta buɗe maka alhairai su ta shigowa gwargwadon matsayinka, gwargwadon irin Allah yadda Allah ya sa maka nasibi a cikin arziki. Wani in yayi ya samu millions kaza, wani kuma in yayi ya samu dubu ɗaruruwa kaza, wani kuma in yayi ya samu dubbai kaza. Kowa gwargwadon irin isti'dadinsa, gwargwadon irin jalabinsa, gwargwadon irin dafa'i da yake da shi, insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma dai aiki ne babba kuma na samun jalabi mai girma, wanda sha'anin izawaƙa alhamdulillah mu ganau ne ba jiyau ba. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala ba'd. Ita suratul waqi'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Suratul waqi'a sura ce da ake neman arziki da ita. Sura ce da ake neman arziki da ita. Na taɓa yin aikin ta ƙafa 1000, wallahi tallahi. Na yi aikin ta ƙafa 1000, na ga alkhairi ƙwarai da gaske, alhamdulillah. To izawaƙa ɗin nan kuma ina aikin ta na kullum ɗin nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qara'a suratul waqi'ati kulla lailatin lam tusibhu faqa. Wanda yake karanta izawaƙa duk dare ba zai yi babu ba, ba zai yi ƙunci ba. To na yi wannan aikin ta. Dan wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba wa Abdullahi ɗan Mas'ud ita, shi kuma ya ba wa iyalansa ita. Sayyidina Uthman yana cewa da Abdullahi ɗan Mas'ud lokacin da yana rashin lafiyar da zai rasu, bana sa a baka wasu dukiya muhimmiya ba? Sai ce bai da buƙata. Ya ce a dama ai ba kai ba, ƴaƴanka nake nufi. Sai ya ce a ai bana tsoron wa ƴaƴana talauci domin na bar musu suratul waqi'a, ita kuma mai karanta ta a duk dare baya talauci. Saboda haka suratul waqi'a bayin Allah suna maƙale mata su ta abubuwa yadda duk rintsi in aka shiga zaka ci, zaka sha, zaka yi sutura, kuma zaka hau abin hawa gwargwadon yadda Allah ya shirya maka. Dama wannan shine rayuwa. Shaura a banki ake ajiyewa dama, ai ta kallon su yadda kake kallon su, kowa ma yana kallon su haka. Ai cewa biliyan kaza, miliyan kaza, wannan kuma sha'ani ne. Amma dai a rayuwar nan ba za ka roƙi wani abu na arziki ka ce a baka abinci ko a baka sutura ko a baka gurin zama ko a baka abin hawa, duk ba za ka nema ba da izinin Allah in dai mutum ya riƙe wannan. To aikin nan ana yin shi kwana 75 ne, ana fara shi ranar Asabar. Kullum za ka dinga karanta izawaƙa ƙafa uku. A daren Asabar ake farawa, ma'ana ran Juma'a da daddare ake farawa. Ran Juma'a da daddare. To in ka fara ran Juma'a da daddare kai guda uku, to shikenan kullum kuma sai ka dinga yin guda uku. Kowane dare sai ka dinga guda uku. Amma kenan ba a yi da rana aikin. Amma ran Juma'a, daren Juma'a, ma'ana ran Alhamis da daddare ana gobe Juma'a, shi kuma ƙafa shida ake yi. An fahimta? Kowane dare ƙafa uku ake, amma ran Alhamis da daddare shi ake cewa daren Juma'a, to shi kuma ƙafa uku ake, ai ƙafa shida ake yi. To abin da kuma za a riƙe shi aikin ana yin sa ne ranan Juma'a da daddare ake farawa. To in ka fara za ka dinga lissafi kwana ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Kawai duk sanda Alhamis ta juyo ran da daddarenta ka tabbatar shida za ka yi. Shauran dararen kuma uku uku za ka dinga yi. To sai ka dinga lissafawa tsawon kwana 75 za ka yi kana aikin. To da Allah in an yi sai a ba mu labarin falalolin da aka samu a comment section. Idan da daloli da pound sterling da euro da riyalat da sefa mutanen Nijar kenan da kuma naira, to ni kuma nima sai a yanko min nawa kasan dalolin nima a turo min. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.